Ga ana ta yawo a social media hotuna ana ta rabon motoci da kuɗaɗe. Kuma kai kusan mun ce mun ji labarin ta hannunka abin yake. Muka zo mu ji a me ya ba ku dama kuka yi wannan tallafi.
Alhamdulillah, wannan dai tallafi da kaga an yi ga mutane wanda suke jajirtattu 'yan Kannywood, shi akan kansa mai girma gwamna daman ya ƙudiri niyyar taimakon mutanen da suka yi wahala ire-iren wa'annan, ba ma ga 'yan fim ba, har da mawaka da wanda suke TikTok da sauran ɓangarori, da ɓangaren maybe ma har ɓangaren ku 'yan jarida, in ka san ku ya zo ku ji an kira ku an raba muku. Shi akan kansa ne ya ga ya dace ya yi wannan, kuma wannan abun ma farawa aka yi, tunda kafin wannan ma an raba wasu mawaka daga cikin mawakan da suka yi wannan ƙoƙari, irin su Nazifi Asnanic, an ba shi mota da kuɗi, Abubakar Sani an ba shi mota da kuɗi, Kosan Waƙa daga Katsina an ba shi mota da kuɗi, Shalelan Waƙa daga Kaduna an ba shi mota da kuɗi, akwai Rabi Mai Dambak ma'ajin ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya an ba shi mota da kuɗi. To kuma ga 'yan fim ma su ma an fara, kuma ba a gama ba, za a ci gaba. Nan gaba ma za ka iya ganin gawa da gawa da gawanci da an zo an abu.
Ko za ka iya faɗar adadin kuɗin don mu a ƙunshe muke ganin su?
To ai kuɗi ya danganta, wani a bashi naira miliyan, wani sama da miliyan, wani 500 haka, ya danganta. Da ba ma son mu san an ce wai ga adadin kuɗin da aka ba mutum, amma dai ai an gani an ba da kuɗi.
To akwai mawaƙa da yawa waɗanda suka yi wa tafiyar nan hidima, kuma jaruman ma akwai wanda suka yi wa wannan tafiya hidima, kuma mun ga kamar wasu kaɗan aka ware aka ba wannan tallafi. Me ya makomar ragowar?
To ai na ce maka farawa aka yi, sannan kuma ita gwamnati faɗi ne da ita, al'amurorinta suna da yawa. Wala Allah wasu an zo a ba su abin da ya fi mota ma daraja, ko kuma a ba su abin da ya gaza mota. Kowa rabansa yake samu. Ita siyasa haka take. Ina yin misali da kaina, kafin na shiga ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya, tun ina waje nake hidima, nake waƙoƙi, waƙoƙi sun yi shuhura. Shi kansa lokacin tun shi mai girma jagora yana gwamna, ina ta yin waƙoƙi, yana ma son ya ganni ban samu ganinsa ba. Aka zo aka tilasta mu aka ce in shigo ƙungiya, ban shiga ba. Ina kallo aka raba naira 500 biyar na wancan lokacin. A yanzu wannan 500 ɗin matsayin miliyan 5 ce a wannan lokacin. Ga mutane sun kai 150, kowane mawaƙi sai da aka bashi ya je ya buɗe studio. A lokacin naira 150,000 ko 100,000 ma ta iya buɗe ma studio, aka ba su 500,000 biyar. Ta nan wasu suka yi arziki, suka yi kuɗi, suka samu sana'a, wani ya yi kiwo, wani ya waye, aka yi musu wannan taimakon. A lokacin ni ban samu ba. Aka zo na shiga ƙungiyar, daga ƙarshe aka raba filaye zai bar gwamnati, ni ban samu ba. Amma ka ga ai ba fushi ne ba. Abin da na ce a zuciyata, inda ina da rabo a wannan tsarin, watan wata rana zan samu. To gashi mu ake wakilta yanzu mu bayar.
To anya ko ba don kun ga Barau Jibrin ya fara tsinci ɗaiɗai akan mawaƙan nan ne ya sa gwamna Abba ya haka ba?
Ai ba za ka ce haka ba. In dai ka lissafa ita gwamnati, aka ce gwamnatin jiha, ai ta fi ƙarfin sanata, kowane irin sanata ne. Abin da za ka haɗa da gwamnatin jiha shine shugaban ƙasa, shine za a ce sun tafi gurin shugaban ƙasa, ko kuma a'a shugaban ƙasa ya kira su ko sun koma gurin shugaban ƙasa. Amma rashin dabara ne ka ƙyale gwamna ka tafi gurin sanata. Rashin haƙuri kuma, ko kuma in ce rashin haƙuri.
A baya mun ga takarda ta aiki da kakakin wannan za mu iya cewa kakakin majalisar dokoki na tarayya Abbas ya baka, kuma kana NNPP, kuma waccan jam'iyya ce ta APC. To ba za a ga cewar ka yi rawa ba?
A ba rawa ba ne wannan, kyautatawa ce. Kuma a tsarin demokaradiyya wancan mukami ne nake da shi a state, wannan kuma mukami na a federal, kuma duk political appointment, mukamai ne na siyasa. Ba da a ce mukami ne wanda yake irin wanda yake na aikin gwamnati, to wannan ma kaga sai a ce na yi kuskure, sai dai in ajiye ɗayan ɗauki ɗaya. Wannan za a iya karɓa. Abin da ya fi haka ma, in kana da wani gwamna a can ma za ka iya cewa zo ka ba Tijjani SSA ko wani abu.
Ka karɓi wannan mukami?
Na karɓa.
Yanzu haka kana tare da wannan mukamin?
Sosai ma kuwa.
To ya kuke idan ka gamu da su kamar su Abba da waɗanda suke magoya bayan jam'iyyar NNPP tun da kana da wancan mukami?
Ai ba wani abu ba ne. Kowa ya riga ya san aikinsa. Nan ina yin aikin da ya dace, can ina yin aikin da ya dace. Kamar yadda nake gaya ma, muƙaman siyasa ne. Maybe suna tunanin ina da wata gudunmawa da zan ba su a wannan ɓangaren ne suka bani, da kuma Irin ko godiya da kyautatawa da irin abubuwan da ake yi ko wata alaƙa, kowa yana da alaƙa da wane, wane yana da alaƙa, har su gwamnonin da sauran shugabanni za a ko da ba fati ɗaya ba, wane zai aure za a gayyaci wane ko za a haɗa wani abu, duk ana yin wannan alaƙa ce.
Siyasa ba da gaba ba.
Yawwa, siyasa ce ba da Gaskiya.
Ko ina dai ana nan. Ka yi waƙar Abba a da ya shekara ɗaya. Kake cewa Abba ya yi mun gani, akwai wasu abubuwa ban sani ba ko za ka ɗan iya rera wannan waƙa da kai wa Abba ta shekara guda domin ta ɗau hankali na.
Ta shekara ɗaya shine da ake cewa shekara ɗayan Abba ta yi ƙoƙari gwamna ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun yi godiya ko kuwa mun ci moriya, in ji Habiba garkuwar Abba.
Ana alaƙanta Abba da irin ayyukan da ya yi. Kuma ana ganin kamar akwai ayyukan da amma ba a kammala ba. Amma kuma ka fita ka faɗe su. Kamar matsalar ruwa a lokacin ka ce an kawo ruwa, kuma akwai ana ganin akwai matsalar ruwa a Kano. Amma duk ka faɗi waɗannan abubuwan ka ce Abba ya yi. Shin a ka yi bincike ne kai ko ka kawai ziga ce ta waƙa ko ka kawai ka yi ne dan dai ka burge shi?
A ba ma cikin, bana daga cikin irin wannan mawaƙan wanda ba su gani ba ko ba su tabbatar da abu ba su zo su ringa waƙa suna faɗa. Lokacin da ake wannan matsalar ruwa, an yi shekara 8 Kano babu ruwa, gari ya bushe, abubuwa sun lalace, gidan ruwan kamar ba aiki, kamar ba ma'aikata ba. Abba da ya zo ya yi ƙoƙari. Kowa ya gani guraren da babu ruwa a lokacin ana ta kunna famfo. Har 'yan midiya za ku ga ana buɗe famfo, zahiri ne wannan ra'ayil aini gashi nan ruwa yana zuwa, ruwa ya fara zuwa unguwanni gadan-gadan. To a wannan lokacin dole a yaba masa saboda akwai gurin da tun lokacin da aka ce Ganduje ya hau shekara 8 ɗin nan tun da suka kafe to sai zuwan Abba ruwa.
Kamar ina?
Cikin gari gashi unguwanni da yawa.
Lokacin Ganduje.
Duka babu ruwa ai.
Babu ruwa.
Babu ruwa. Ina ne ma da ruwa to? Ko mu yanzu misali a Gandun Albasa, ni na tabbatar lokacin da Kwankwaso yake kan mulki kafin na yi aure ina Gandu da ruwan famfo nake wanka, kunna famfo nake a cikin toilet in wanka. Amma da na bari har yanzu in na je famfon ƙofar gidanmu ya zama dandalin wasan yara, ba maganar ruwa.
Ya kafe.
Ya kafe.
To amma kai waƙar ka ce an kawo ruwa an yi abun nan.
Eh, shine na ce ai lokacin Kwankwaso da ruwa bayan ya bari su Ganduje sun karɓa shine ya zama dandalin wasan yara. Amma lokacin kafin na yi aure ina Gandu, lokacin Kwankwaso kenan, da ruwa kwata-kwata cikin gida da waje ko ina. In ka ɗau Gandu da Tukuntawa muna ɗaya daga cikin unguwannin da za a ce duk rashin ruwan garin nan da ake muna da ruwa. Amma sai ya zama tarihi a wannan lokacin.
Mu koma batun motoci da aka raba.
Na.
Yanzu kamar zuwa yaushe ne kake ganin za a ci gaba da rabon waɗannan motoci domin akwai fa mutane a ƙasa?
Eh, mu wakilai ne, ba mu muke cewa a ba wa ba ko kuma a ga lokacin da za a raba ko a zo a ba mu raba, a wakilci muke. Idan ya auna ya ce ya kira mu ya ce ga mota a ba wane da wane da wane, in ya manta da wani a cikin wane da wane nan muna iya tuna masa ya ce eh to a kira shi. Mu aikin mu kenan.
Kamar an raba ta kai 30?
Eh, a yanzu dai haka ko bata kai 30 ba dai za ta iya kaiwa 20 gaskiya.
20.
Eh, gaskiya.
To idan aka ba mutum ana ba da sharaɗin cewar ba zai siyar ba sai hawa zai ko in mutum ya ga dama ya sayar in duk abin da zai yi.
A babu wannan sharaɗin. Duk mutumin da ya ce gashi ya baka abu kyauta, ta iya yiwuwa kai matsalar ka ba ta mota ba ce. Dan ka sayar ba za a ce bai sa ba ma a waya a ce wai wane ina motarsa ko wani abu. An baka da kana ka tafi aka yi posting ai shi kenan.
To menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, al'ummar jihar Kano a ci gaba da wannan gwamnati addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan hali da ake ciki na ƙasa gabaki ɗaya Allah warware mana shi. Sannan 'yan uwa abokan gwagwarmaya su ci gaba da haƙuri. Shi tsarin siyasa da kake gani, ita gwamnati rufin asiri ne. In dai gwamnatin ka ce ba a fushi da ita, ba a faɗa, ba a cewa gwamnati ta gaza ko gwamnati ba ta yi min kaza ba. Musamman ma tsarin mu na Kwankwasiyya wanda za ka ga kowa shi ya kawo kansa. Duk da dai ba dan wai ka kawo kanka za a ce kuma shi kenan ba za a yi ma wani abu ba. Amma za ka ga mutum ya kawo kansa kuma ya fara ƙunƙunai. To mu ba mu daga cikin wannan layin.
Akwai masu ƙunƙuni?
Yi misali wanda kake cewa saboda Barau ya fara wani abu. Ai da su nake misali. Ai wasu ma sun tsallaka suna ganin kamar ba a yi musu wani abu a tsarin ba ne, shi yasa suka gajan haƙuri suka tafi. To irin wannan gwamnati ba a yi mata haka. Ita gwamnati rufin asiri ce. Ta iya yiwuwa ta ma tanadin abun da ninkin ba ninkin inda ka tafi za ta ba kuma ka zo ka tafi. To in baka nan kaga ba zai yiwu a kira ka ba, sai a ɗauka a ba wani. To saƙonmu da su cewa a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri kowane ɓangare kamar yadda na faɗa, ba iya wa 'yan wasan Hausa ba, iya mawaƙa ba, kowane ɓangare mai girma gwamna yana nan yana rubutu baya mantawa. Idan abin ya gangaro kansu ko ba mu ba za a kira wakilan wannan gurin, za a ga an ci gaba da rabo insha Allah.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, tattauna mu kenan da Ahmad Tijjani Gandu da muka ji ta bakin shi akan rabon motoci da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi ga mawaka da kuma jaruman fina-finan Hausa na Kano da ake faɗa. Kuma kun je alƙawarin cewar za a ci gaba da kashi. So saboda haka layi zai zo kanka a hankali a hankali. Ismail Yusuf Makwarari da na kasance da ku nake cewa kasance da mu a lokaci na gaba domin ci gaba da ganawa, sai mun zo kallon yadda za a raba wasu motocin. Wassalamu alaikum.